Najeriya ta yi jan kunne ga magoya bayan jam'iyyar APC mai mulki kan cewa ba za ta tsoma baki cikin sakamakon zaɓukan ba. Tun a baya, ikirarin da fada shugaban ƙasar ta yi kenan tun kafin ranar zaɓen cike gurbi ta 23 ga wata.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Hukumar zaɓen Najeriya dai, idan ba ku manta ba, ta tsayar da ranar 23 ga watan Maris a matsayin ranar da za a kammala zaɓuka a jihohin ƙasar biyar, wato Kano da Filato da Adamawa da Sokoto da kuma Benue. A cikin wata takarda ta hannun mai bawa shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labaru, Garba Shehu, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce hukumar INEC ita ce ke da wuƙa da nama akan duk wani zaɓe da za a gudanar.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Shugaban ya ce duk wani ɗan jam'iyyar APC ya je ya nemi ƙuri'a a gurin jama'a, shi ba zai sa hannu ba. Sanarwar ta kuma yi suka game da masu ganin laifin shugaban ƙasar saboda rashin nuna ko'in kula akan zaɓukan da za a kammala a jihohin. Idan ba ku manta ba dai, bayan kammala waɗannan zaɓuka na cike gurbi musamman a nan Kano, wannan zaɓe ya zo da ƙalubale masu yawa wanda wasu jama'a da yawa suke ganin cewar laifin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne. Tunda yana ji yana gani kuma yana kallo aka gudanar da irin wannan zaɓe a jihar Kano, kuma har yanzu ko uffan bai ce ba. Idan ba ku manta ba dai, tun kafin a gudanar da wannan zaɓe sai da fadar shugaban ƙasa ta yi gargaɗi da jan kunne ga 'ya'yan jam'iyyar APC. Suna zargin wasu 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar da ƙoƙarin ganin shugaban ƙasar ya yi amfani da ƙarfinsa wajen murda sakamakon zaɓen. Sai dai mai magana da yawun nasa a cikin sanarwar ya ce kundin tsarin mulki bai ba wa shugaba Muhammadu Buhari ikon tsoma baki cikin harkar zaɓen ƙasar ba, saboda haka ba zai yi abin da ya karya tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar ba.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Idan ba ku manta ba, tun a lokacin sai da ya ƙara da cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC na cin gashin kanta ne kuma za ta ci gaba da aikinta ba tare da tsoma bakin shugaban ƙasar ba. Amma da yawa da dama bayan kammala wannan zaɓe suna ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin masu laifi saboda ya ƙi cewa komai ganin yadda aka dinga tashin tashina da tashin hankali a cikin wannan zaɓe na cike gurbi musamman a nan Kano. Har yanzu dai jaridar Hausa Trust tana nan tana dakon abin da shugaba Muhammadu Buhari zai ce akan wannan zaɓe na Kano.
Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.